Sarauniya TV, tashar al'umma.
This movie is brought to you by Brightstar Multi Gallery.
Sawun giwa, sawun giwa.
Kuna ji na? Kun ga wannan tabarman? Duk wacce naga ƙafarta akan tabarman nan, wallahi sai jikinta ya faɗa mata. Kun ji ko ba ku ji ba?
Sawun giwa.
Gana.
Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka ka nuna ɗagawa.
Ke, gyara min
Sawun giwa.
Ina so ku gane abin da ya sa na kira ku ofis ɗin nan, kira na gaggawa ku zo, ina da muhimmiyar magana ne da nake so zan yi da ku. Gaskiyar magana, abin da ake yi a wannan station ɗin nawa baya yi mun. Bai kamata a ce kuna kamo ɗan yawon dare ku ajiye su a cikin station, ku ajiye su a cell sama da awa 24 ba. Duk wanda kuka kamo, idan dai yawon dare ne, awa 24 idan ya yi, ku sake shi. Ba abu ne mai kyau ba ku ajiye shi ya wuce wannan lokaci. Ga masu laifuffuka nan da yawa. Za ku iya kama ɗan ƙwacen wayan nan, za ku iya kama ɗan shaye-shayen nan, za ku iya kama su wai ma ko kuna karɓar rutan ne a wajensu? Kuna karɓar rutan ne a wajensu? Ba ku karɓa. To don haka ku kamo masu laifi. ‘Yan shaye-shaye ne, masu sai da makamai ne, masu ƙwacen waya ne, idan mutum bai ba su wasu burma mishi wuƙa, ku kamo su a zo a yi kyakkyawan bincike a kansu, a tura su kotu. Su ma ba ajiye su za a yi a cikin sel na wani lokaci ba. Daga an yi bincike a kansu, an tabbatar da laifin da yake kansu, shikenan a tura su kotu. Eh, amma kuna wasa da aikinku a cikin ku gaba ɗayan ku, sai dai an fita a ji a yi patrol, a kawo mu yan yawon dare a jirge su yi kwana 2, kwana 3, wani ma bai yi laifi ba, an ɗora mishi abin da bai yi ba. A kan me za ku yin haka?
Sorry ma.
Kun mai da station ɗin nawa ya zama gidan biki ne?
Sorry ma.
Ku gane, an kawo ni wannan local government ne na yi aiki, kuma zan yi aiki da jajircewa, babu cin hanci, babu rashawa, kuma ko ɗan wane ne, ko wane ne shi kuka kamo shi, babu sani babu sabo.
Yes ma.
Babu sani babu sabo.
Okay ma.
A zantar da hukunci a kan shi, abin da ake zargi idan ya tabbata a kai shi kotu.
Okay.
Kun gane?
Yes.
Ina so ku haddace wannan magana a ƙwaƙwalwarku, ku ajiye. Ba na so a sake mun wasa. Ba zancen sanayya, ba zancen abokina ne, ko ɗan wani babba, ko ɗan wani mai attajiri mai kuɗi, ko ɗan wane ne ya yi laifi, to a mishi hukunci. Amma da zaran kun zama kwaɗayayyu masu karɓar rashawa da cin hanci ku sa aljihunku, to daga lokacin aiki ba za ku yi shi ba.
Amma idan kuka rufe idonku, to kowa ya ko ɗana ne ko ƴata ne, idan ta laifi a kawo ta, a kawo ta nan a yi mata hukunci. Shine wanda ya gani na yi wa nawa ma, to ya san fa na tauna akuwa ne dan aya ta ji tsoro. Ku ne manya, kyasa-kyasan da suke hannunku, ku tabbatar kun kawo, an yi bincike a kansu, an zartar da hukunci, an tura su kotu. Idan kuma na kawo wajena ne, wato ofis ina, to ku kawo, ku yi shi ya ƙare, kuɗin tara mun gayya a nan. Ba gidan biki ba ne da za a ce za a je a yi rawa ko a yi wasa, waje ne na hukunci. Kun gane?
Yes, ma'am.
Duk wani dila, duk wani mai kwacen waya, duk wani mai sai da makami, ko makeri ne kuka tabbatar yana sai da makami a gurɓatattun mutane irin balatin nan da ɗan buda, ku tuso shi, mu yi bincike a kansa, mu tabbatar da laifi, sai a zantar masa hukunci. Ina fata kun gane.
Yes.
Ina fata kun gane. Duk wanda bai ɗauki magana ta ba kuma bai yi aiki da abin da na gaya masa ba, hukunci zai zo kan shi. Za ku iya tafiya. Yawwa. Ƙara wasu kuma sun fita. Ku ne manya, ku ne fitilar yaran nan, ku ne idansu. Idan kuka zama tsayayyun ma'aikata, jajirtattu, masu ƙoƙari, to da ku za su yi dubi. Da zarar kun zama saɓanin haka, nan ma da ku za su yi dubi. Abin da kuka aikata shi za su aikata. Don haka kuma tsayayyu jarumai masu aiki na gaskiya da amana, kuna zama haka shi kenan, ba maganar cin hanci da rashawa. Ko da na san wane zan taimaki wane, a'a, ku yi aiki na tsakani da Allah. Ba ruwana da girman mutum, ba ruwa da girman uniform ɗinsa. Idan ya aikata laifi, to zan aikata masa kalan abin da ya aikata. Don haka duk wanda ko kamo, babu sanayya, babu sani, babu sabo, idan aka tabbatar da bincike a kansa, to a yanke masa hukunci, a tura shi kotu. Ku ne idan yaran nan, idan kuka lalata su, ku koya musu wasu ɗabi'u, ba za mu shirya da ku ba. Ni da ku za mu saba. Don haka ku gane.
Sorry.
Za ku yi tafiya. Kuna manya kuna wasa da aikin ku.
Welcome, sir. Welcome, sir. Aje tana ciki. Eh, tana ciki.
Allah sa ni lafiya.
Kai, ai tun da uga ya zo, gaskiya akwai matsala.
Allah sa mu dace. To.
Wato, ni abin da yake ban mamaki.
Yes, come in.
Morning.
Sannu da zuwa lafiya.
Yawa sannu.
Ina bai lafiya?
Ina fa lafiya, Ramatu. Na zo ne ki bani wace yarinya.
Wace yarinya ce?
A mun da mai suna yarinyar nan.
Hajiya Salma.
What? Yalla bai, a gaskiyar magana ni ba zan iya ba da belinta ba, saboda muna da hujjoji akan yarinyar nan. Ita ce mutum na ƙarshe da suka yi waya da shi, kuma suna yawan waya da shi, kuma ina son ƙara samun ƙwararan hujjoji a kanta. Yalla bai, a kan me zan ba da belinta? Ban gama bincike a kanta ba.
Giwa, sawun giwa
A Ramatu, aikin ɗan sanda baya karewa. Ina mai umarta ki, ko kuma ce ina baki shawara da ki ba da yarinyar nan yanzu yanzu. Wannan umarni ne.
Yalla bai, ya za a yi min haka? Eh, yarinyar nan ba ta da kunya. Ba ta da kunya kwata-kwata yarinyar nan, kuma ta mari 'yan sanda. Dan kai labai, bai kamata a ce in ba da belinta ba. Kuma yarinyar nan mun same ta da hujjar cewa an yi transfer kuɗi ta layin wayanta kuma da layin mamacin nan. Yalla bai, kaga muna da hujja kenan, kuma a ce in sake ta, yalla bai.
Yanzu ina sauran wanda suke cikin wannan kes ɗin? Ina ganin ai ba ita ce kaɗai a cikin wannan kes na mutuwar wannan mutum ba. Kuma kin ba da belin su. To don haka ita ma ki ba da belinta. Ba na son a fahimci cewa kamar kina da wani personal interest naki akan wannan yarinyar. Don haka ki haƙuri ki ba da ita.
Yalla bai, ni ba da wani interest a kanta, kawai gaskiya ce ta fara bayyana a kanta, kuma idan aka tsora da bincike a kanta za a samu gaskiyar na. Yalla bai, a bari a yi bincike da ya dace a kanta, idan ya zo sai in sake ta. Kuma saura da aka kawo su, wasu an yi bincike an ba da belin su, a bari ne aiki na saura kuma suna kotu. Dan abu ya shafi 'yan siyasa, yalla bai, shi kenan ba za a tsaya a doka a yi bincike ba? Eh, ai bincike ya dace, su ba suka tsara dokan nan, kuma dan me yasa za a ce ba za a bari mu bi doka ba?
A Ramatu, ina so ki duba wannan situation da ake ciki. Tunda har kika ga na zo, 'yan siyasa suna da interest akan wannan kes ɗin naki. Ba na son abin da zai taɓa aikinki. Don haka ki ba da wannan yarinyar. Amin wa alaikum salam. Zan dawo.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 Cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Yana bai gatan za ku iya tafiya. Allah ya kiyaye gaba.
Na gode, Ramatu. A Salma. Sai ki tashi mu je gida ko? Ki je kuma ki wanka ki shirya jikinki.
No, ba inda za ni sai da ƙawata. In ko ba za ta ba da ita ba, ni ma sai in koma.
Ke ki fita man daga ido na rufe. Ki aka bani umarni in saka, ba kawarki ba. Da haka baki da hurumin tambaya ta. Tashi ki bani waje.
Ko za ki sake dukan nawa ne? Wallahi dole sai kin fito da ita. Dama kuma na faɗa miki, yau ba sai gobe ba, sai na bar wannan ƙazamin wajen naku. Ai akwai gaba, kuma za mu iya haɗuwa a kowane lokaci.
Ramatu, ya fa kamata mu yi abin da za mu yi. Ba na son wani abu biyo baya kuma daga baya.
Yallaɓai. Kes ɗinsu different ne, ba iri ɗaya ba ne. Yallaɓai, ita ka bani umarni in saka maka ga ta nan, ita ƙawarta a bari ne bincike a kanta saboda ba ta da kunya, fitsararriya ce. Abin ta gane cewa ofishin 'yan sanda ba wajen wasa ba ne. Yallaɓai, kar ka shiga min aiki tunda nan ka takura ne ka bankara, dole sai na maka abin da ke so. Ga ta nan, Allah ya kiyaye gaba.
Ramatu, please and please release her. It's order. Salma, ki tashi mu tafi gida. In ya so wannan daga baya masa abin da ya kamata ya kai.
Je ka haska wata. Shikenan.
Okay.
A je a sake ta kan.
Okay.
Ita wiwi idan ka ɗan samu kangonka ka lafe, ta fi daɗin sha, babu ruwanka da 'yan yamma, babu ruwanka da 'yan sa ido. Dan kunna awata, dan cakewa ta in ji daɗi.
Kai, suwaye baban?
Wai zan ɗan sha ganye na.
Kai ne kake ga za ka sha ganye? Za mu kaɗa ƙeyar ka, za mu tafi. Ka kuskura! Wallahi kai mu ƙwaƙƙwaran motsi kai. Wallahi sai na binne ma wuƙa a ciki. Dalla mu je.
Faɗa masa, mu je.
Mu je.
Mu je nan.
Kai, dalla sa takalminsa, ba shi takalminsa.
Sai mana kai.
Gaskiya ni ba zan yarda ba wallahi. Wannan DPO ta ma rena min hankali. Wallahi sai na sa an wulaƙanta ta. Ƙauye zan sa a maida ta. Wanda kuɗin motar ma zuwa wajen aiki daga gidansu ma sai ya gagare ta.
A dukkan wannan abubuwan da kuke faɗa ya kamata a bar shi haka. Duba da dukkan abubuwan da suka faru ba masu daɗin ji ba ne ba fa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Kalli fa yadda ta dake ni. Yaushe rabon da dake ni haka? Ni fa ko ruwan sama ma rabon da dake na ma manta.
A ni dai ina son wannan kes ɗin a bar shi haka. Ku kanku abin da kuka yi bai kamata ba. A yadda kuka je mata, kamata ku je mata cikin lalama da sun da kai, ba ku je mata daga dara ko faɗa ba.
A goya mata baya za ka yi? Saboda aikin ku ɗaya?
No, ba ina nufin haka ba ne. Shi kin san duk wanda yake kan aikinsa yana buƙatar ka bashi girma. Ko da kuma ke ce akan wannan matsayin za ki so a baki wannan girma. So don haka ki auna da hankalinku.
Kaga Munzali, mu tafi gida. Domin wallahi ni jikina ƙaiƙayi yake min. Wannan ƙazamin wajen nasu.
To Salma, ni kaina ina son mu je gida domin akwai maganganun da nake so mu yi da ke.
A Salma, Munzali, sanata yana son ganin ku. Don haka daga nan wajen sai ya kamata mu wuce.
To ranka ya daɗe, za mu iya tafiya nan yanzu, ba za a ɗan bari sai wani lokaci ba?
Ok, anyway dai, mu je dai zan san abin da ya kamata a yi, babu matsala.
To ina magajin ne?
Tana za ta karɓi ragowar kayan mu.
Ina jiran ku, ina wajen mota.
Ki je ki ce mata ta same mu a cikin mota. Ki je ki tore.
Haba Munzali, a kan me za ka faɗa sanata wannan maganan bayan muna cikin wannan mugun yanayi? Gaskiya wannan ba daidai ba ne ba.
Ok. Kin fito ko? Kin fito daga hannun wannan DPO ɗin. Wannan mara mutuncin. Shi ne kike faɗa irin wannan maganganun. To wa muke da shi in ba sanata ba, wa zan gaya da zai fito da ke? Wace ce ke da za ki mari 'yan sanda a hannun wannan DPO? Ki kuma sha ki fito kina irin wannan magana. Me yake nufi?
To amma don me za ka faɗa masa wannan magana a cikin wannan yanayi? Yanzu gashi ka ja mana ya san duk abin da muke rufewa tuntuni.
Kin fa sani cewa mun yaudare shi, mun yi ƙarya cewar bawan Allah nan ya mutu, mu ci kuɗin nan ni da ke. Kuma ke kin sani cewa kuɗin nan kuɗi ne masu haɗari. Ba wanda ya isa ya ci adadin wannan kuɗin shi kaɗai ya zauna lafiya.
Kai kake gani muddin muka ci kuɗin nan za mu samu matsala. Amma wallahi muddin kuɗin nan suka shigo hannuna ba ruwana da wani sanata, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Salma Tifa, Salma Tifa, ki sani ba wanda ya isa ya ci kuɗin nan. Ina cikin cakwakiyar ki ci kuɗin nan ke kaɗai? Ƙarya ne wallahi.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya
Wani irin shashancin banza ne kuke so ku yi? Munzali, ina
Tsammanin kana da hankali sai in zo in ji mummunan labari, mummunan zance. Kawai sai in ji ana cewa ku kuna ta ana ta kama mutane. Kawai daga baku ɗan kuɗi sai ku haɗa baki ku kashe SA, ku yadda gawarsa a titi.
Sa ni ban da laifi a cikin wannan abu. Ya sai har ya zo ya koma ga Allah, ni ba mu haɗu da shi ba. Ban san komai ba a cikin wannan kesin.
Munzali, haka muka yi da ku, haka muka yi da ku, salon kawai ku tona min asiri. Kun manta wannan kakan siyasa ce, kakan zaɓe. Eh?
Yallaɓai, ni ma ba ni na kashe shi ba. Kawai dai kwanansa ne ya ƙare a cikin gidana.
Amma ku sani, ku sani, idan wannan magana ta bayyana ba ni kaɗai zai shafa ba, har da ku. Sannan ka buɗe kunnenka da kyau ka ji, na ba ku ƙanƙanin lokaci. Idan wannan abin ya fasu, gaba ɗayan ku ba wanda zai sha.
Sanata, ina so mu yi magana.
Saurara! Ba zan saurare ki ba yanzu sai wani jikon. Ku fice ku bar min gidana. Ina son ku sani ni sanata ne a yanzu, kuma ɗan takarar gwamna. Duk yadda za a iya shiga in fita in kashe maganar nan zan kashe, amma ku za ku kwana ciki.
Honorable, honorable.
Yalla bai, dan Allah dan Annabi kai mai rai, yalla bai, dan Allah dan Annabi kai mai rai. Ni maraya ne, dan Allah yalla bai. Zan gaya ma gaskiya inda yake, zan gaya ma gaskiya.
Ya za mu gan shi?
A bayan gari yake zama, bayan gari saman wata bishiya, yalla bai, amma in dai kun haɗu da shi ka watsa mai ƙasa, in ba haka ba zai iya ɓacewa.
Tuntuni muke tambayar ka, ka ƙi ka gaya mana komai, ba uwar da ya gaya mana.
Amma dai bai, dan Allah kar ku gaya mai. Na san inda yake, kar ku gaya mai ni na gaya muku inda yake, yalla bai, dan zai iya kashe ni.
Ka ci kuɗi na ko?
Yalla bai, ban ci kuɗin ka ba wallahi, wallahi ban ci kuɗin ka ba. Wallahi shi kada yake bishasha da kuɗin sa.
Ka san me?
A'a.
Ko ka ci ko baka ci ba. Muddin na samu wannan labarin daga gare ka, gajere yana bushasha kuma kai aminin sa ne.
Ba aminin sa ba ne ni.
Kwanan ka ya kare.
A yalla bai, dan Allah kai mai rai, dan Allah ka kashe ki, dan Allah, dan Allah ka kai mai rai. Kun ji ya ce ku ƙyale ni.
Kwanan ka ya kare.
Yalla bai, dan Allah kai mai rai, baraya ne ni, baraya ne.
Bar mu.
An gama wa.
Duk inda ƙofar lawi yake, ku je ma da ku aje shi, ku haɗa su da shi da wannan.
Wani lawi kuma yalla bai?
Lawi ɗan sanda mana. Ai laifin lawi ko yanzu na sake shi, hukumar 'yan sanda kashe shi za ta yi.
An gama wa.
Ka san me? Cin amanar kasa ce. Ta haka me mun sheke shi, ku haɗa shi da wannan.
Yalla bai, dan Allah, dan Allah ba kashe shi ba. A dan Allah, a yalla bai kai wani. Yalla bai.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, Ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali ko ya haifar mai da takurewar gaba, maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Iya, barka da.
Barka da Salma.
Ina fata zan samu ganin sanata.
Kin zo da wuri, Salma, duk da dai ya san da zuwanki.
Eh, abin da yasa na zo da wuri din, ina gudun kada in zo an jima a ce min baya nan. Dan ya ce min zai iya yin tafiya a kowane lokaci.
To ba damuwa, yanzu mu je can mu jira shi, don ya kusa fitowa.
Alright.
Sweetheart, wallahi motata ta tsaya.
Okay. In dai mota ce, wannan mai sauƙi ne, okay? Ban fiye son ga mota ana yawan gyara ta ba. Ki je nearest inda ake sai da mota. Sai ki shiga, sai ki yawata, sai ki zaɓi wanda kike so, sai ki ɗauki hoton, sai ki turo mu through WhatsApp, okay?
To shikenan, ba komai, na gode sosai, shi yasa nake yin ka.
Gode.
Na gode.
Alright, sai mu waya.
Gaskiya an samu matsala yana.
Ina jin ki.
To, da farko dai na yi tunanin ko zan iya handling case ɗin. Amma gaskiya abun ya fi ƙarfi na a yanzu. Kamar yadda ka sani tun a baya, ni aikina ne zuwa ƙauyuka ɗauko yara ina kai su garuruwa su Abuja da sauransu neman alkhairi. To an samu matsala akan wannan yarinya gaskiya. Kuma gashi yarinyar nan ta zo ta rasa ranta akan abin nan da ya faru. Iyayenta tun ina kai musu kuɗi. Na zo na shiga wannan rikicin ma an kwana 2 ban kai musu komai ba.
Salma, na ɗauka za ku iya kashe wannan rigimar. Na ɗauki wani maƙudan kuɗin na baku. Kuka je kuka kashe kuɗin nan a banza, kuka kasa yin komai. Shi ne yanzu now you are coming back to me. Kina gaya min cewa akwai matsala. Matsalar ke kika santa, ni ban santa ba. A ina take? Wace unguwa take? A wani gida?
Yallaɓai, wallahi duk abin da ya faru ba sakaci na ba ne. Kawai kaddara ce ta shigo ciki. Kuma yallaɓai, iyayen yarinyar nan ba mazauna garin nan ba ne. Sun yi nesa da mu. Sannan duk kuɗaɗen da nake bi bashi sun yi su bani. Ban san ya zan yi ba. Shi ne nake so ka sake bani wasu kuɗaɗen in kai wa iyayenta ko na samu in rufe musu baki.
Tsaya, tsaya, tsaya. Na ji. Idan ba za ku iya kashe matsalar ba, ni zan kashe ta da kaina. Zan ɗauki kuɗin baki. Amma ki sani shine na farko, shine na ƙarshe. Idan kuma ba ku kashe matsalar ba, har wannan abun ya fita, aka san wannan kesin, to ki sani ba ke ba, wanda duk yake da involved da kesin zan kashe shi. Ki jira ni, ina zuwa.
In
Ina bin diddigin mijina, saboda haka ba wani sirrinsa da ban sani ba.
Saura minti 40 kacal.
Hakan ne ma ya sa hankalina ya tashi, na kasa natsuwa.
Wannan wata babbar cakwakiya ce wadda kanki ba zai iya ɗauka ba.
Amma kuma ai ba a nan gizo nake saka ba.
Ka yadda suka ɓace kamar walƙiya, kuma za ku ɓace kamar walƙiya.
Ɗaura guzurin mai tafiya ranar tafiya, wannan shi ake kira da tantagaryar sunkulle. Kowace zuciya tana da irin nata tsarin daki-daki, wani lokacin kuma zuciya takan kai mutum ga tudun wato da na sani.
Su Amingo sun yi babban kuskure da suka sanar da ni inda suke.
Ya za a yi mu je mu karɓo Santos?
Abin ai lissafi ne.
Suna cikin farautar rayinmu ne a kowane irin lokaci.
Ta zan yadda da ke bayan ga bindiga akan fuska na?
Ban san tausayi ba.
Ba na tsoron mutuwa.
Ashe ba ka da hankali, ban sani ba.
Na yi yawon duniya iri-iri.
Duba da irin nasarorin da kamfanin Intishar Multimedia ya samu a kawo muku wannan ƙata shirin mai suna Rabin Jiki na zango na ɗaya, a yanzu kam zango na biyu zai fara zuwa muku a watan Fabrairu 1 ga wata shekarar 2023. Rabin Jiki Na.
Ya zaki min haka, Zainab?
Ya kake so a yi?
Zinatu ba ma'aikaciyar asibitin nan bace.
Ina Anisa take?
Ba a ganta ba.
Baka ganin nema muke makara?
30 minutes.
Saura minti 14.
Daga nan ma inda nake airport na nufa.
Ya cuce ni.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me yasa suka sake ni kuma suka dawo da ni gida?
Biri yayi kama da mutum.
A zahirin gaskiya, idan kai duba da surkullen da yake tafiya, babu tantagarya cewar mai lissafi mai buga lissafi shi kadai ne yake iya sanin da na sanin layin da ake tafiya a kai. Rabin Jikina.
Kada ka shigo kai tsaye.
Abin da nake tsoro yanzu shine ya faru.
Wannan abu ne ya faru kuma, Alhaji?
Ka kwance su na ce. Cakwake mu ta hargitse. Immediately yanzu ka kamo su gaba ɗayan su, ka kamo sunan tsohon kamfani na na fata.
Killing business.
Sun haka, sun binne, sun dasa, kuma sun sarrafa shi. A nan ne kadai ake gane a ina ake lalakatin. Rabin Jikina. Mashirin shirin Rabiu Zakin, tsara labari Abdulaziz Sani Madakin Gini, mataimakin mai bada umarni Abba Dorayi, wanda ya bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Who give you permission enter this room? My name is Alhaji Umar Maidala.
Rabin Jikina. Wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Rabin Jikina TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku, wato 1 ga watan Fabrairu shekarar 2023. Rabin Jikina zango na biyu.
Sawun giwa, sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Ka fi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka, kar ka nuna ɗagawa. Sawun giwa danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa. Sawun giwa.
Sarauniya TV, tashar al'umma.